Masu kallon mu, muna ci gaba da tattaunawa da mutane. Baba, bari mu dan tattauna da kai na minti 1 mu gani. Baba, da mu so ka gabatar da kanka, daga ina ka fito?
To, assalamu alaikum jama'atul musulmina, ni zakirun matasa ne daga Daudo nake. Kuma Allah ya kawo mu wani lokacin da za mu cewa duniya alhamdulillah. Domin abin da Allah ya mana, Allah ya mana daidai. Yawwa, Allah ya ba mu karama na shehi, ya zo ya isar wa sako, Allah ya ɗauki kayansa. Kuma duk abin da ake so a gidan nan shehi ya bar mana shi, muna da shi. Kuma duk abin da muke nema, alhamdulillahi, Allah ya fore mana, muna da shi. Kuna ganin yanzu yaya Malam Sheikh Tijjani ya fita anan. Yawwa, ya tafi karɓo manyan baƙinmu daga filin jirgi. Kuma kowa ya samu guri da Allah ya samu natsuwa. In ya samu guri ya natsuwa, kai sallar Juma'a, za a je a yi sallah a masallacin Idi na Sarkin Bauchi. Jama'a, mu gode wa Allah, mu ce alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah ka kara mana karama na shehi. Alhamdulillah.
To muna godiya baba.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta masa.
Amin, Amin, amin.
Allah ya gafarta masa. To jama'a, ku ci gaba da bibiyan wannan kafa ta Bakandamiya News. Kamar yadda kuke gani, jama'a suna zuwa daga sassa daban domin yin ta'aziyya wa iyalan Sheikh Tahir Usman Bauchi da ɗalibansa, suna musu ta'aziyya. Yanzu haka nan wuri da kuke gani makil yake da mutane, mutane an fito daga ko'ina na sassa na ƙasar nan da kuma ƙetaren ƙasar nan. Muna addu'a Allah ya gafarta wa Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya gafarta masa. Shif, shif, ɗan gyara. Shif, shif. Ɗan gyara, gyara, gyara. Bari mu yi interview da mallam.
Rahimahullah wa iyana ba'dahu wa iyana ba'dahu. In Allah ya
Ɗan gyara, shift, shift, shift.
Sayyid Muhammad Kabir Afar. Jazakallahu khair. Anta min ain? Wai, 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 Allahu akbar. Anta wala fiya. To Allah ya saka. Bismillah.
Akramakallah. Dan ina gajiya? Ya hanya? To masha Allah. Allah ya gafarta wa shehi. Ina gajiya? Yawa.
Allah saka.
Akramakallah, bari mu dan yi interview.
To, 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 to.
Allah ku dan yi haƙuri da Allah.
To, to.
Ku dan yi haƙuri. A'a, ku yi haƙuri da Allah. Minti 2 ya haƙuri. Ku dan ba da minti 2.
Dan ja baya, yi haƙuri. Na'am. Na'am.
Baya, baya. Akarmakalla, da mu so ka gabatar da kanka, kuma gashi ka tsinci kanka a gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi. Da wasu irin kalamai kake tuna wannan babban shehin malami da muka yi rashi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai ba kowa ba ne, kankanin ɗa ne, almajiri titiɓiri. Sunana Muhammadu Kabiru Al-Arabi, ɗa ga Sheikh Yakubu Al-Arabi, jika ga Sheikh Umaru Sanda Al-Arabi, taɓa kunnen Sheikh Siddiqul Arabi, mazaunin cikin wannan gari na Bauchi. Ni kuma ɗa ne na shehi na ruhi, ba na jini ba. Ɗa ne na ruhi wanda tun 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 tuni muka gansu da iyayenmu a fadan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, har aka haife mu muka tadda su, har suka kama hannunmu suka ce mana ba wata gwadabe ta tsira sai an bi sayyidul wujudi, ainin rahmatin rabbaniyati na jalil awatiki nabiyil anbiya. To gashi kuma a haka muka rabu, muka bi, muka bi, ba mu yi barin biyayyan ba har mutuwa ce ta raba mu. Wannan zafi da wannan zogin, kowa da yadda yake jin irin tasa ce. Rasuwan Baba Shehi rasuwan duniya ce. Manzo Allah ya yi wani hadisi muktasiri, amma wanda yake da ma'anoni da yawa. Ya ce, "Mautul alimi mautul alami. Mautul alimi bi kasarin lami, mautul alami bi fatahin lami." Ya ce in malami ya rasu, al'umma halittu duka suka rasu. To balle kuma malami murabbi, balle malami mufassiri, balle malami hafizi, balle malami zahidi, balle malami zakiri, balle malami, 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 jagoran malamai. Wannan rashi babba ce a karmaka.
To ko za ka iya bayyana masu kallo mecece alakar ku ta ƙarshe da babban shehi?
Alhamdulillah, alaƙa ta ta ƙarshe da shi dai, Wanda ita ce tuna da sauran ƙarfinsa Allah ya ƙaddara aka zagi alarammomi a Bauchi. Wani gwamna ya hawan ƙawara ma mu titibirai zuwa ƙolaye da garada da arammomi. To ni kuma ina wajen, Allah ya taimake ni ban yi shiru ba, ganin ba su baban namu a wajen, na karɓi abun magana, na yi masa raddin da ba a neman ƙari har abada. To shi kuma babanmu bai ji da wuri ba, sai daga baya sai di Ali ɗan uwanmu ya je ce, Baba Shehi, kaji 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 kaji, gwamna wane yayi kaza yayi kaza wa almajirai, amma ga ɗanka mai albarka yana wajen ya tsaya yayi raddi, raddin da bai ma ƙare ba, jama'a ta zo ta ɗaga shi daga filin ta kai shi har jikin moto. Sai ya ba da jikansa Hadin nan, Hadi ya ba da motoci a zuwa ɗauko ni a gida, godiyan sai ni da shi. Aka ɗauko ni, na zo na samu babana, ya kama hannuna ya ce, ɗazu ne sai dai Ali ya gaya mini cewa an yi mana ba daidai ba, kai kuma kana wajen ka wakilci iya.
Al'umma, muna ci gaba da tattaunawa da mutane kenan, baki ta ko ta ina suna shigowa wannan gida domin gudanar da nasu ta'aziyya. Muna addu'a Allah ya gafarta wa shehi, kuma Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Muna addu'a Allah ya gafarta Baba Shehi. Al'umma, muna addu'a Allah ya gafarta wa Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah kuma ya gafarta masa ya sa kuma aljanna ne makoma. To ga jama'a nan da kuke gani suna ta bibiya, ana ta zuwa cincirindo, ana kuma kallon me yake wakana a nan gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi. Dan gyara hanya, hanya can, can, can. Al'umma ne suke kwance suke zaune suna jiran lokacin da za a sallaci Sheikh Tahir Usman Bauchi a masallacin Idi na mai martaba Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleimanu Adamu. Muna addu'a Allah gafarta ma Sheikh Tahir Usman Bauchi. Al'umma, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan kafa ta mu ta Bakandamiya News domin kawo muku abubuwan da suke faruwa a gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi. Al'umma ne daban-daban ta ko ta ina suna zuwa, ana tattaunawa da su game da rasuwan Sheikh Tahir Usman Bauchi. Nan ma al'umma ne, ga jami'an tsaro su ma suna nan suna kula da yanayin jama'a, shige da ficensu. Masu kallon mu, ci gaba da kasancewa da mu a wannan kafa ta Bakandamiya News domin kawo muku sahihan abubuwa da suke faruwa a gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ne makoma.
Sallan Juma'a.
Ba gaskiya ba ne. Eh, in da ka yi a masallaci irin ƙarfe 12 da wani abu.
Shi ne abin da nake gaya maka, ƙarfe Yawwa, ka haura.
So kana yi. In ba haka ba,
Idan in ka ce a ƙarfe 2 za ka wannan Yau.
zai da a restricting movement. Sauƙin abun nan sai an kai 2 kafin kai sallah.
Ai ba ma 2 ba, wajen 2:30 ba.
Yau wato in aka yi So lokacin kuma na ɗunguma a yi can.
2:30.
So kaga before
Ai mutum ya yi sallan sallah 12:30 ko kuma 1.
Ni muke be ya kamata a ce yau kana Kano, yan uwan mu duk sun je aure. Na ce Sani Hassan me ya gani a Kano ne? Ko yan Kano akwai wani sirri na musamman ne ka da ya gudu, ko kai ka haɗa auren nan ne ka?
Ina so wayar nan ɗan yi sanyi ne sai mu samu mu yi da kai. Wannan na jin Hausa?
Kuma bai jin Hausa, ai ina jin yaren da yake ji. Zai rasa yare ko sai ya faɗa da yaren, ni ba ni da yaren. Wancan ba yaren shi.
Al'umma na ci gaba da shigowa gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ana ci gaba da jajantawa iyalan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Kuna ganin al'umma da dama ta ko ta ina kamar yadda muke haska muku kuke gani. Wannan shine babban masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi wanda Alhaji Dr. Bala Wunti ya gina masa kafin ya rasu. Muna addu'a Allah ya gafarta wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Nan da kuke gani jama'a ne ta ko ta ina suna shigowa suna yin ta'aziyya wa iyalansa daga sassa daban na ƙasar nan. Muna addu'a Allah ya gafarta masa ya sa kuma aljanna ne makoma. Muna addu'a Allah ya gafarta wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya gafarta masa. Jama'a na ci gaba da shiga da kuma fita daga gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Masu kallon mu a wannan tasha tamu ta Bakandamiya News, insha Allah yanzu za mu je mu tattauna daga ɗaya daga cikin ɗalibansa, wato wanda ake ce mishi Zakiru, ga motan shi. Insha Allah za mu tattauna da Zakiru. Zakiru sai ka A'a, ya aiki, ya abubuwa. Insha Allah yanzu za mu tattauna daga ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikh Tahir Usman Bauchi, wanda ake ce masa Sarkin Zakirai ko kuma ana kiransa Baba Zakiru, wanda shi yake da wannan motar yana yawo da ita gari-gari yana sa zikirai. Wannan shine Sarkin Zakirai na gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi, ga motarsa tun tale-tale da shi yake yawo. Muna addu'a Allah ya gafarta Baba Shehi, Allah ya gafarta masa.
A Juma'a kan za a yi Juma'a, za a yi juma'o'i a inda ake yi suna
Al'umma, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a tashar Bakandamiya News da ke nan Bauchi. Muna addu'a Allah ya gafarta wa shi Sheikh Tahir Usman Bauchi. Muna ci gaba da jiran Sarkin Zakirai domin mu tattauna da shi. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya sa aljanna ne makoma. Muna addu'a Allah ya gafarta masa.
Ta ina? Ya kar a ce malam ne, ni Zakiru ne. To ai da ce malam ne, ni kuma Zakiru ne. Bari, bari, bari kai dakata. Kale suna iya ai. Nace a'a, kai kuwa. Saboda rana ko?
Baba, da mu so ka gabatar da kanka da kuma menene sahihin alaƙarka da shi babban shehin malami wanda Allah ya karɓi rayuwarsa.
Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Sunana Abubakar Zakariya'u Tafawa Balewa, amma an fi sani ya cewa Abubakar Zakiru Bauchi. Kuma ni ɗaya ne daga cikin almajiran shehi kuma ɗan ƙarami. Na zauna tare da shehi ina wannan makaranta fiye da shekara 30. Alhamdulillahi, ba shakka mun yi rashi. Wannan rashi ba wai ni ne ko mu ne ba ko Bauchi ba, duk Najeriya har ma duk duniya. Saboda haka muke addu'a Ubangiji ya jaddada masa rahama. Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya tsara shi da manzon Allah da Imamu na Shehu Ahmad Tijjani, Sahibul Faida Shehu Ibrahim.
Wasu kalamai kake iya tunawa shi babban shehin malami?
Eh, kalamai suna da yawa wanda shi tunda mu almajirai muna zaman karatu kullum duk abin da ya faɗa karatu ne a wajen mu. Amma dai abin da ya faru yanzu shine zan fara magana a kai. Da yawa ana ƙaryan cewa wai shehu ya rasu. A lissafi na yau dai na ƙarshen shine ya mutu so 14. Duk lokacin da aka kawo wannan magana in ya je kunnensa, shehu yakan ce ayya, sai haƙuri, ranar tana zuwa. Sai haƙuri, ranar tana zuwa. Har ma ya kai wani lokacin Boko Haramun, ɗan jarida ya ce yanda yake faɗan maganganu a fili ba tsoron 'yan Boko Haramun su kashe shi. Shehu mai karama ya ce a'a, ni wanda ya kawo ni shi zai mai da ni. Ni rashin lafiya dan yi rasu abina. Kuma hakan aka yi. Maganan nan ta fi shekara 10 kenan na ji. To saboda haka dai ala kulli halin mu jama'ar musulmai rayuwa irin ta shehu shine ya kamata mu kwaikwaya. Dama Allah ya ce mu kwaikwayi irin rayuwar annabinmu. To shehunsa shehunsa mu kuma shine shehu mu, duk sun kwaikwayi rayuwar annabi. Mu jama'a abin da nake kira mu yi ƙoƙarin koyi da rayuwarsu. Mu ma yanda suka tafi lafiya yi mu tafi lafiya.
Gaskiya ne.
To baba, ko za ka ɗan iya rera mana zikirin da kake gabatarwa shi babban shehi?
Lalle wannan suna da yawa, ga ɗaya daga ciki ka ji wata na yi.
Wanda za
Allah la ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammad Rasulullah. Allah la ilaha illallah.
Ya Muhammadu Rasulullah. Allah la ilaha illallah, ya Muhammadu Rasulullah. Allah la ilaha illallah, ya Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Baba, wannan ita ce bakan damiya kenan.
Bakan damiya an dami tafiya da Shehu ma shi yake so a sa.
Ita ce kamar sare ɗin.
Ita ce na biyu kuma sai tusamma. Tusamma kasida ce ta Shehu Tijjani, ita ma Shehu na son ta. Su biyun nan in dai ka ji ina sa su. To musamman tusamma daga baya shekaru kaman 15 zuwa yanzu. Dan wancan din in an yi rasuwa shi muke sa, mutanen garin da suka ɗauka wai sunan zikirin ma zikirin mutuwa. To sai na daina sa shi, saboda haka Shehu dai a sa tusamma. Tusamma aibatul fuqara har zuwa ƙarshe ɗin nan. To ala kulli halin dai Shehu yayi komai kuma Shehu ya bar komai. Duk wanda dai damu na ba shi haƙuri, haƙuri ba damuwa. Duniya ma ta ce ba taɓa yin bawan Allah irin Shehu ba. Karka ce shekaru, zan ce maka a'a. Ka ji Annabi Nuhu wa'azi ma ya shekara kusan 1000 ne yana yi. A ba shekaru ba ne, abin da Allah ya tara wa shehi shine ba samu wanda ya ɗauka ba. To Shehu da ya tara din bai tafi da shi ba, ya bari. Shi yasa wanda suke ganin kamar yanzu bayan Shehu da su yi wani abu na ba haka ba, ni nakan ce su zo. Shehu ya yi karatu ya karantar, Shehu ya yi aiki ya horar da ma'aikata, Shehu ya yi tarbiya ya tarbiyanta, saboda haka ba abin da aka rasa. Saboda haka ina nasiha wa ƴan uwa don mu zauna lafiya, riban da muka samu ta amfane mu duniya lahira, mu mai da al'amari wajen Allah ko mu gode ma Allah ya mana baiwa. Ni a wajena yanda Allah ya mana baiwa da Annabi Muhammadu, haka ya min baiwa na samu Shehu Tijjani a cikin waliyai, haka ya min baiwa na samu Shehu Ibrahim ne na sallama, to haka ya min baiwa kuma cikin abin da ba a yadda daga raje, ni Allah ya ba da Shehu Dahiru. Kuma dan nana ta duniyar ma gaba ɗaya ta ce shine shine. Saboda haka ne nake fata Allah ya ƙara mana albarkacin su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatima gulu.
Amin.
Alhamdulillah. Mun gode. Alhamdulillah.
Al'umma, mun tattauna da sarkin zakirai wadda aka fi sani shi da Baba Zakiru. Kun ji yadda alakarsa ta kasance da shi babban shehin malami Sheikh Tahir Usman Bauchi. Muna addu'a Allah ya gafarta masa kuma ya sa aljanna ne mako. Al'umma, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan kafa domin kawo muku abubuwan da suke faruwa insha Allah.
Ni mutumin jihar Sokoto ne. Ni mutumin jihar Sokoto ne. Suna na Siraju Sani daga Sokoto. Lalle lokacin akan gaya min tarihi da akan gaya min tarihin buɗe tafsirin ɗin Shehu Usman Dahiru Bauchi a jihar Kaduna. Wani lokaci nace ni ko sai na je na ga yadda Shehu Usman Dahiru Bauchi yake buɗe tafsiri a jihar Kaduna. Musamman tun daga Sokoto, azumi ya rage sauran kwana 2. Zai buɗe tafsiri tun daga Sokoto ni tashi ni je na kwana a Kaduna. An ka buɗe tafsiri da ni ne shekarar da bam ya tashi a bayan ya fito je gida, bam ya an ka saka mai bam, sakamakon dalilinsa Allah ya rubuto shehi bam ba zai kashe ba, dole Allah ne shi ya zo da shi ne kuma zai tafi da shi. A lokacin ya tsallake, ina ɗaya daga wata cikin waɗanda muna tare da motarsa, ina dafa da motarsa, ni kaina na sai da jini wasu ya taɓa ni. Amma Allah ya rubuto shehi ba ma je ji karan bam ba, dan hibe masu an yi ba, yana cikin mota. A jiya na fito sallah asuba, na rufe waya na ta kwana buɗe ba. Ina tafiya ni ji wani yana gaya min ya ƙarin hankuri Siraju, nace me yake faruwa? Ya ce ayi shehi Allah wa shehi rasa. Nace shehi ɗaya wace ce? Ni ce Allah fa akbar. To da lokacin da ya gaya min ko jira ban karasa ba. Ni ce to idan ana tafiya Bauchin nan ko nawa ne, tunda Allah ya hore mu sai na je. Shine musamman jiya na zo na taso na sauka yau garin nan ƙarfe 7:30 sakamakon gari da nisa. Lalle shehi mutum ne wanda ya samu tsawon shekaru sama da shekara 70 da wani abu yana koyar da Ƙur'ani mai girma kamar yadda ya karanta yake karantarwa. Shehi iya karatunsa ba iya wanda ya babbaiwa ne wanda Allah ya hore masa, wanda kuma ya hore masa bai wa kuma wani irin ta ba. Shi kuma da Allah ya hore masa ya cewa zai riƙe shi kaɗai, bai sanar da mutane sama da 2000 waɗanda duk wanda ka gani da irin kala karatun don Allah ya sa da sun zauna da shehi ne. Kuma mutane sakamakon ya dawo Bauchi yau wanda ya masa wannan a jihar Kaduna sai da lemu makami 14, Allah hana shi ko ɗaya. El Rufai kowa ya sani. Shehi ya yi iya ƙoƙari walakanta shehi, Allah ya ce ni ina son shi, ba zan walakanta shi ba. Yau El Rufai sai da nemi mukami 14 a jihar Najeriya, ko ɗaya bai samu. Yanzu haka yana ƙasa. Jam'iyyar da ma ƙirƙira sabuwa ba za ta yi nasara ba sakamakon bai bi shehi ba. Kuma shehi ya ɗaga ya gama Allah, duk wanda ya tozarta ni ba tare da ni na taɓa sa ba, Allah ka ga manufofi na ba, kuma Allah ya karɓa. Don haka shehi Allah ya fi mai kurakuransa, kuma Ubangiji Allah ya ba su ikon zaunawa kabari lafiya, isa da annabi da kyakkyawan manufa.
To al'umma, ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta Bakandamiya News. Yanzu haka muna ci gaba da tattauna da mutane kafin a gudanar da.